Billahi lazi, kowa a faɗin Najeriya ya san cewa Sakkwatawa sun fi girman azzakari. Kowa yana faɗan wannan abin a cikin arewacin Najeriya.
Wannan magana dole sai da karas a gefe.
Ba yabo ba, ba kushewa ba, ba kuma ba zina ba, ba kuma koyarwa ba ko rashin ta. Yes, abinda kowa ne yake faɗi. To dan an ganni ma, misali zan shiga airport, na je zan wuce airport da magani na mata a hannu na, har ma a tambaye ni. Misali, akwai constitution ɗin da ya hana karuwanci ne? In ma an ce na je Sakkwata, ba uwana ba ubana a can, akwai wanda ya hana ni in je can ɗin in yi iskanci? Kika sani ko kai na zan je in biya wa buƙata?
Wannan magana dole sai da karas a hannu. Wai ni wata ma'aikaciyar jirgi ce ta hana Yaga mai shiga da maganin mata Sokoto? Ke sani ko business za ta? Kin zo kin sa yarinya sai kwancewa 'yan Sokoto zani take a kasuwa. Yanzu ta bi mazan Sokoto ta yi ta musu kuɗin goro, wai wallahi sun fi kowa wannan. To wai wannan kin gani duk ba sai na zauna ina muku dogon zance ba. Wannan wace iriyar masifa ce? Ke ma wannan baiwar Allah kin fiye bala'i. Dan me zaki hana ta shiga da maganin matanta? A bata ta shiga da maganin matanta, ai kariya ce. Ko saboda infection ɗin ai ta nemi maganin kariya. Kuna gani fa da mai bakin kiss take ta ƙoƙarin raba maganin nan fa na infection fa. Magani yanzu yanzu zaka yi mata comment din arziki ta ce ta baki maganin ƙaiƙayin gaba kyauta, wai ki turo a karɓar miki. To ita kuma ta tafi Sakkwatan nan tsakanin da Allah, saboda ta ji an ce sun fi kwana. Kuma idan ma buƙatar infection ɗin nan shi kadai buɗe mace yake yi, wallahi Allah, serious ake cewa mata ku tashi ku nemi magani, ku tashi. Ita kuma ta mallaki nata, kuma tsakanin da Allah sai a ce za a raba ta da shi. Haka wata ma'aikaciyar jirgiran nan, billahi lazi wa ramanu, wallahi shuwa ta ɗauke min garin in suro in ƙwace abata, ta faɗi a Legas ta fashe. Da ta fashe sai ta fasa min hannu shi wannan. Ita kuma maganin kariya ne tsakanin da Allah, ko da kwandon aka kama ta, a bata ta shiga da abinta mana. Muridiya ce fa, kun manta uwar muridai ce. Duk wanda zai zo da sunan nan wallahi a bayan ta yake. Idan kuma bata nemi na kariyar ba, ta je ta ɗauko masifa da bala'i, ku zo ku kuka fi kowa. Aka zo aka ɗora ta a duniya, aka ce aka ga wasu kuraje a jikinta, a ce ana mata gidauniya. Wace ma'aikaciyar jirgi ce? Samun lambata. Ai aka samu aiki, aka sa mana lambar jirgin ku ce kun daina aiki. Wani ma jirgi ne tukunna? Kamar ya ga min ana ta shiga maganin mota. Eh, a bashi ta shiga da abinta. In business ɗinsa za ta yi kuma fa, in kuma ita za ta amfana fa, in kuma muridai za ta amfanar fa, in kuma lakta ta je ta yi wa mata fa. Gaskiya ba a kyauta ya gama ba. Allah ya isa kuma ba mu yafe ba. Allah.
Ai billahi lazi, kowa a faɗin Najeriya ya san cewa Sakkwatawa sun fi girman azzakari. Kowa yana faɗan wannan abin a cikin arewacin Najeriya.
Wannan magana dole sai da karas a gefe.
Ba yabo ba, ba kushewa ba, ba kuma ba zina ba, ba kuma koyarwa ba ko rashin ta. Yes, abinda kowa ne yake faɗi. To dan an ganni ma, misali zan shiga airport, na je zan wuce airport da magani na mata a hannu na, har ma a tambaye ni. Misali, akwai constitution ɗin da ya hana karuwanci ne? In ma an ce na je Sakkwata, ba uwana ba ubana a can, akwai wanda ya hana ni in je can ɗin in yi iskanci? Kika sani ko kai na zan je in biya wa buƙata?
Wannan magana dole sai da karas a hannu. Wai ni wata ma'aikaciyar jirgi ce ta hana Yaga mai shiga da maganin mata Sokoto? Ke sani ko business za ta? Kin zo kin sa yarinya sai kwancewa 'yan Sokoto zani take a kasuwa. Yanzu ta bi mazan Sokoto ta yi ta musu kuɗin goro, wai wallahi sun fi kowa wannan. To wai wannan kin gani duk ba sai na zauna ina muku dogon zance ba. Wannan wace iriyar masifa ce? Ke ma wannan baiwar Allah kin fiye bala'i. Dan me zaki hana ta shiga da maganin matanta? A bata ta shiga da maganin matanta, ai kariya ce. Ko saboda infection ɗin ai ta nemi maganin kariya. Kuna gani fa da mai bakin kiss take ta ƙoƙarin raba maganin nan fa na infection fa. Magani yanzu yanzu zaka yi mata comment din arziki ta ce ta baki maganin ƙaiƙayin gaba kyauta, wai ki turo a karɓar miki. To ita kuma ta tafi Sakkwatan nan tsakanin da Allah, saboda ta ji an ce sun fi kwana. Kuma idan ma buƙatar infection ɗin nan shi kadai buɗe mace yake yi, wallahi Allah, serious ake cewa mata ku tashi ku nemi magani, ku tashi. Ita kuma ta mallaki nata, kuma tsakanin da Allah sai a ce za a raba ta da shi. Haka wata ma'aikaciyar jirgiran nan, billahi lazi wa ramanu, wallahi shuwa ta ɗauke min garin in suro in ƙwace abata, ta faɗi a Legas ta fashe. Da ta fashe sai ta fasa min hannu shi wannan. Ita kuma maganin kariya ne tsakanin da Allah, ko da kwandon aka kama ta, a bata ta shiga da abinta mana. Muridiya ce fa, kun manta uwar muridai ce. Duk wanda zai zo da sunan nan wallahi a bayan ta yake. Idan kuma bata nemi na kariyar ba, ta je ta ɗauko masifa da bala'i, ku zo ku kuka fi kowa. Aka zo aka ɗora ta a duniya, aka ce aka ga wasu kuraje a jikinta, a ce ana mata gidauniya.
Wace ma'aikaciyar jirgi ce? Samun lambata. Ai aka samu aiki, aka sa mana lambar jirgin ku, sai kun daina aiki. Wani ma jirgi ne tukunna? Kamar ya gamin a hana ta shiga maganin mota? Eh? A bashi ta shiga da abinta, in business ɗinsa za ta yi kuma fa. In kuma ita za ta amfana fa, in kuma muridai za ta amfanar fa. In kuma lakta ta je ta yi wa mata fa. Gaskiya ba a kyauta ya gama ba. Allah ya isa kuma ba mu yafe ba. Allah